Alaikum wa rahmatullah. A yau za mu koyi yadda ake amfani da manhaja wacce ake kiranta da suna WPS. WPS ga ta nan kamar haka yadda na cycle. Wata manhaja ce wacce take taimakawa mutum wajen koyon rubutu da kuma yadda ake yin rubutun. Sannan ko da littafi za ka rubuta ko za ku rubuta, za ku yi amfani da wannan manhajar domin samun biyan wannan buƙatar ta wannan ɓangaren. So a har kullum ni ne dai naku Hussein Rabi Umar wanda aka fi sani da Dashin MKK. Gashi na farko sai ka je Play Store. In ka je Play Store ka ɗauko, da ka je sai ka rubuta WPS. In ka rubuta ya fito, sai ka yi downloading ɗin shi, zai yi installing da kanshi sai ka fara. So gashi yanzu mu ƙaddara mun ɗauko, yana cikin wayar mu. To kawai me muke da buƙata? Sai mu danna. Idan muka danna, gashi nan zai buɗe mana. So idan ya kasance a cikin wannan manhajar akwai ayyuka da dama da kake da su ko kuma akwai ayyuka da dama da kuke da su, to zai kasance za ta nuna muku gashi kamar haka. Za ku ga farko na da yake a cikin littafi na bar shi, to sai ya kasance normal a gurin ya dawo. To amma yanzu gashi nan duk wannan da kuke gani littattafai ne da littattafai da waye da waye, duk dai kawai duk abin da ka gani ko form ne ko littafi ko waye. So wannan manhajar ana amfani da ita domin abubuwa da dama. Gashi nan gurare kamar haka. Number one, na farko ga wani guri nan an saka recent, recent, recent. Recent abin da yake nufi wani file wanda ka buɗe ba da jimawa ba. Nan kuma file ne, daidai nan gurin file ne. Daidai nan gurin nan shi kuma wannan shi ake kira da suna file. Gashi nan. Sannan sai kuma abu na gaba shine scanner. Ita amfanin wannan scanner ɗin, misali yanzu sai ya kasance ka zo ko kuma kin zo kin rubuta wani, ko kuma misali muƙaddara ka samu wani handout ba kai ka rubuta shi ba, sai wani yake da wannan abun, sannan kai kuma sai kake so ka mai da shi cikin WPS ɗinka, ma'ana ba wai kai ta kayan handout ɗin ba, to za ka iya scanning ɗin shi. Sai kuma abubuwa na gaba irin su discovery da su premium. Shi wannan premium ɗin guri ne da ake amfani da shi domin kai making ɗin payment yadda zai kasance naka sai ya zama na daban yadda za ka ke amfani da shi. Sai kuma daga saman nan za ku ga ga alama nan ta ɗan kan mutum. Daidai gurin Gmail ake sakawa. Idan ka saka Gmail, in ku saka Gmail ɗinku zai kasance normal ya shiga ya yi linking da Google. So nan duk gashi nan za ku ga littattafai ne, littattafai ne ga su nan ba adadi. So za mu fara na farko da abu mafi sauƙi wanda ake kira da suna irin yaya za a yi rubutu. To daidai gurin in ka zo kana so ka rubuta wani guri ko wani abu, sai ka yi amfani da sai ka danna daidai wannan gurin create. Ma'ana create kenan ko ana ce mashi create ko ka ce create a turancin namu na gida ko na Lagos ƙarƙashin gada na'am. So idan ka danna wannan create ɗin, gashi nan zai danna kamar haka, kun gani ga abubuwa nan different. Nan PDF, ma'ana littafi ko kuma handout mara rai. Nan kuma document, nan gurin da za ka yi rubutu. Sai irin wannan gurin, gurare irin su wannan gashi nan za ku gani nan gurin an saka resume. Bari ku ga in janye abin, gashi nan an saka resume, sai nan scanner, sai nan TXL, kowanne yana da amfanin shi. Shi wannan resume ɗin gashi nan za ku gani, ma'ana shi wani features ne da ake amfani da shi, shi ma a ciki yake. In kana so ka haɗa CV, in ka ce CV ko ka ce resume duk abu ɗaya ne. Resume kawai dai turanci ne wancan na Amurka, shi kuma CV turanci ne na Burtaniya. So mu abin da muke targeting a nan shine kar a manta document, document ma'ana inda za mu ƙirƙiri wannan rubutun. To in muka tashi sai mu danna nan. Idan muka danna nan gashi nan za mu ga blank. To daidai blank ɗin gashi nan akwai wani wannan plus, sai mu danna daidai plus ɗin. Idan muka danna plus ɗin nan gashi nan zai buɗe mana, kun gani? Gashi nan ya buɗe. To kawai in muka tashi sai mu duba me muke so mu saka. Mu ƙaddara misali abin da muke so mu rubuta shine MKK, MKK, Let's say Hamix, MKK Hamix TV. Kun gani, muƙaddara shine abin da muka rubuta. So misali sai mu ce, misali wannan, misali sai mu ce wannan gidan TV ne. Misali muƙaddara da zai ke kawo muku zafafan labarai. Misali muƙaddara haka. To idan muka tashi, me muke da buƙata? Wannan misali muƙaddara muna so mu capitalizing ɗin shi, sai mu danna haka. Idan ka danna haka, sai ka danna nan gurin. Daidai wannan gurin ga wata alama nan, shi za ka danna. In kuka danna nan haka, to shi kenan. Za ku ga gasu nan different abubuwa, su size, su waye, su waye, su text color, su highlight, su waye. So wannan mai layin, wannan layin na multiply ɗin, in so kake ka maida rubutun ka tsakiya, sai ka danna daidai wannan gurin. Nan shi za ku danna, rubutun ku zai koma tsakiya. Bari ku ga mu danna. Kun gan shi ya koma tsakiya. So yanzu idan kana so ka canza kala ko kuna so ku canza kala, to sai ku zaɓa a cikin nan layin. A nan layin za ku zaɓa in kala kuke so ku canza. So yanzu muna buƙatar ya ɗan yi kwarjini. Kun ga rubutun za ku ba kwarjini, sai mu danna wannan B ɗin nan. Idan so muke ya ɗan yi gefe, a ɗan irin waskatar da shi, sai mu danna wannan E ɗin. In kuma so muke mai underlining ɗin shi, sai mu danna wannan, ma'ana mu ja mishi layi. Sai kuma wancan, kowanne yana da amfanin shi. So misali muƙaddara mun danna yanzu, misali in muna so rubutun mu ya ƙara baƙi, sai mu danna wannan na farkon, black color ce, gashi nan zai yi. Kun ga ya ƙara baƙi, kun ga alamun yayi good. Sai mu danna B, kun ga yayi kwarjini, bold yake nufi. Ita wannan I ɗin, kun gani ya ɗan waskace. Shi kuma wannan underlining ne, in muna so mu yi underlining ɗin shi. Kun gani? In muka danna underlining ɗin, mu za mu zaɓa da me muke so ya mana underlining ɗin. Kun gani? Sai ya yi mana idan muna da buƙata kenan. In ba mu da buƙata kuma sai mu cire. Kun gane? Kun ga na cire, sai mu cire I ɗin in ba mu da buƙatar haka. To yanzu sai na gaba. Idan ya kasance abin ka so kake gaba ɗaya ka mai da shi manya, sai ka danna all caps. In kuma ƙanana ne, sai ka danna all small ko kuma small caps. Misali kun ga yanzu da yake manya ne already, amma idan so muke mai da shi ƙanana, sai mu danna nan. In kuma manya ne, sai mu danna nan. Na'am. So ga shi nan mun yi wannan yanayin yadda za ka yi rubutu. So idan ka tashi a haka, in ka bar shi za ka iya rasa shi. Me kake da buƙata? Sai ka danna done ɗin nan. Misali in wayarka tana haka, yaronka ko yaranku in suka zo suka ɗauka, za su iya goge rubutun. To amma kana so kada ya goge, sai ka danna daidai nan wannan done ɗin nan. In ka danna haka done, to yanzu ka wannan, amma ba ka save shi ba, sai ka danna back in so kake ka save. Discard number one ɗin nan, wannan shine save, save ma'ana saving, sai ka danna. Kun gani? To in ka tashi misali sai ka ce MKK Hamix TV. Muƙaddara kawai shine wannan ɗinka. To kawai shi kenan. Idan shine shi kenan, sai ka ce misali tunda maybe MKK Hamix TV da yawa, sai ka ce one misali kenan, sai ka danna. Kun gani? Gashi nan yayi saving, saved successfully. So sai ka dawo back, duk dai a cikin kar a shafa. Kun ga file ɗinmu nan MKK Hamix TV. So yanzu sai mu danna. Idan muka danna, kun ga yanzu ya buɗe. To amma wannan buɗewar da ya yi bai da rai. Idan na ce bai da rai, yana da rai to amma babu yadda za a yi ko kuma yadda zai yiwu ku ɗora rubutunku a kai. Kun gani? Duk abin da kai ba zai wannan ba, sai dai ya zoom in ya waye, amma ba zai ba. To in so kake ka danna ka ci gaba da rubutunka, sai ka danna edit.
In kuka danna edit, gashi kamar haka. To shi kenan, edit, edit, sai ku ci gaba. Misali, MK wannan gidan TV ne da zai ke kawo muku labarai zafafa. Misali na gida, misali kenan na gida Najeriya, misali mu ƙaddara haka Najeriya, har ma misali da na ƙetare, ƙetare. Misali mu ƙaddara haka. So yanzu kun gama wannan ɗinku. To yanzu me ake da buƙata shine idan ka kammala, so kake ka bar wani layin, sai ka danna nan sai ka sauka. In so kake koma asalin layin, sai ka danna normal, sai ka wannan gwargwadon duk yadda kake so ka yi amfani da shi. So yanzu me muke da buƙata? Misali mu ƙaddara MKK Mix TV, muna so mu saka hoto na wannan gidan TV. Tunda muna so mu saka hoto, sai mu danna nan. Kar a manta mun faɗa muku nan gurin za a danna. Nan ka danna nan zai baka dama ka wannan. To za ku ga na farko gashi nan akwai home, akwai file, akwai insert da dai sauransu. In ka tashi sai ka danna me? Sai ku danna abu na gaba, sai ku danna abin da ake kira da suna insert. Insert. Dama kar a manta duk waɗannan abubuwan mun yi su. Duk gasu nan, gasu nan yanayin yadda kake so ka yi amfani da su. Yanayin wanda ka zaɓa wannan kaloli ne. Wannan na farkon, wannan ana so a maida rubutu tsakiya shi ake dannawa. Shi kuma wannan ɗin nan, wannan kun gan shi nan. Wannan gashi idan ya kasance ana so wannan, afwan, wannan na farko na faɗa muku in ana so a maida rubutu tsakiya. Shi kuma wannan in kana so rubutun ka ka rarraba shi. Shi kuma wannan in so kake faifan ka a ganka, a ganta cif da cif. Misali akwai rubutun da za ku gani wani gurin in ka tsaya ka kula sosai sai ka ga wani layin bai ƙarasa ba amma wani layin kuma ya cika. Yanzu misali kamar wannan nawa kun ga layin ya cika, to amma da yake layi ɗaya ne. To amma da zan zo wani layin wata kalma sai ga bata ƙarasa ba saboda tsayinta, sauranta ta yi ragowa kuma sai ga rubutun wani barkatai. To shi alfanun wannan yadda ake yin shi, alfanun shi shine idan har kana so ko idan har kina so rubutun ki ya saitu, to normal da wannan ɗin shi ake amfani. Sai ka je sai ka yi duk wannan abun da ka yi niyya. Ma'ana duk abun da ka yi niyya sai ka yi ƙoƙari sai ka yi shi. Na'am. To wannan shine dangane da aƙalla. So yanzu kar a manta muna maganar abun da ake kira da suna insert. Ma'ana hanya wacce za ka bi domin ka saka hoto ko kuma hanyar da za ki bi domin ki saka hoto. So yanzu wacce hanya za mu bi? Misali shi kenan sai mu danna nan sai mu zo kan insert. Insert. Kar a manta insert. So in ka danna kun gani shi wannan insert ɗin a ciki yana da matuƙar fa'ida da muhimmanci da kuma wannan. Misali mu ƙaddara logo ne na makaranta. Makaranta ce ta baku assignment ko kuma kamfaninku ne za ka yi rubutu a kai kuma kana so ka saka logo ko waye ko waye. Duk dai abin da kake so shi kenan gashi nan daidai gurin. In kuma bookmark ne za ka saka, in wane ne kawai dai kai za ka zaɓa abin da kake so ka saka sai ka zo sai ka saka. Idan kuma table ne za ka saka shi ma duk a cikin nan. In ma signature ne gashi nan, in comment ne, duk dai abubuwan da kake so sai ka zaɓa. Misali yanzu in muka tashi kun ga ga wannan picture, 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 kun gani? Picture ma'ana hoto kenan. Idan misali mu ƙaddara muna so mu ɗauko hoto sai mu danna, kar a manta a gurin da muke, kun gani? To zai buɗe. Idan ya buɗe misali mu ƙaddara hoton wannan takalmin, mu ƙaddara wannan takalmin shi nake so in saka sai in danna haka. Kun gani? Kun gani? Gashi nan. Misali mu ƙaddara wannan as in misali ne kar a manta. Mu ƙaddara wannan shine hoton, let's say, logon mu. Kun gani? Kun ga ga takalmi nan ya zauna. To sai in saving.
Kun gani, gashi nan na yi saving. Muƙaddara wannan takalmin shine logo, sai in danna. To yanzu na kammala da shi. Me nake da buƙata shine yanzu misali muƙaddara kuma yanzu abin da nake da buƙata tebur nake so, ma'ana table kenan, table nake so in saka. Misali shi kenan, in na tashi sai in danna nan ɗin kamar yadda na saba, sai in danna insert ɗina, sai in zo ina aka saka table, table gashi nan. To duk yadda ka zaɓa haka zai zo maka. Kun gani? Kai tsaye ni misali haka na zaɓa. Kun ga ya zo min da kala. Wannan kala ne na bashi dama. In misali na nuna bana son kala, to za su bani wanda babu kala. Kun gane? In misali sannan kuma in ina so in ƙara, nan zan ke dannawa in ta ƙasa nake so in ƙara. In kuma ba ƙasan nake so in ƙara ba, gidan nake so in ƙara, to shi kuma kawai sai in zaɓi abin dai da duk na ga yayi mun sai in ƙara a ciki. So now gashi nan, kun gani, duk kusan kowane abu an koyar da shi sai ku wannan. Amma wannan basic ne, akwai na gaba wanda za mu yi in sha Allahu in Allah ya sa muna raye. So yanzu kun ga na farko za ka ga, bari muyi saving ku gani. Gashi nan mun save. Kun gani, MKK Hamix TV. So yanzu kun gani, kun gani, gashi nan ya shiga. In rubutu ne kuma rubutunka za ka yi ta in ba wani abu za ka saka ba. So yanzu me kake da buƙata shine abu na gaba. Abu na gaban nan shine abun da ake kira da suna PDF. Ma'ana yanzu misali wannan ka yi shi, wani yana zuwa in ya danna wajen edit ɗin nan zai goge ma duk abin da ya ga dama. In so yake cire hoton, in me yake so ya cire zai ma. Ai kenan wani zai maka ɓarna, kai kuma ba ka so, to kawai in ka tashi sai ku danna nan. Ku danna nan sai ku gangaro sai ku taho. Kun gane? Gashi nan export to WPS, sai ku danna export. Kun gani? Ka danna daidai nan, gashi nan export. Wannan remove logo ɗin, kun ga gurin, kar a manta. Wannan remove logo ɗin idan ka biya zai baka remove logo. In kuma baka biya ba, to dole su ma suna so kai musu tallan kamfaninsu a san da shi ne. Saboda su ma ake wannan ɗin nasu. Sai ka danna haka. Kun gani? Misali in ka gwada haka, bari ku gani in gwada. Bari ku gani. Kun gani? Kun ga ya ce sai an biya kuɗi. Suka ce su ma ina ba a banza suke ba. Sai dai ka danna nan. In ka danna nan shi kenan sai ka wannan. Kun gani? To kun ga su za su baka dama kai saving, amma suka ce su ma sai ka tallata musu kamfanin su. Kun ga gashi nan? To shi yanzu wannan za ku ga babu wani guri na saving. Ma'ana babu wani guri wadda zan, babu yadda zan in shiga in save shi. To wannan aƙalla shine abin da ake kira da suna WPS, WPS. Ga mutanen da suke da tambayoyi za su iya yi mana a comment section. Sannan Allah ya sa muna raye za mu yi na gaba, ma'ana ci gaban wannan. Muna godiya sosai.